بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إذا الشمس كورت.
Lokacin da aka tafiyar da hasken rana.
وإذا النجوم انكدرت.
Ta nan Allah ya mana kyauta da ita, take nan ƙwaya ɗaya. Allah ne kaɗai ya san balayinu sanawati, shekarun da biliyoyin shekarun da ta yi tana yin wannan hidima a tsakanin al'umma, biliyoyin shekaru. Ba a sa mata fetur, ba a sa mata gas, ba a sa mata kwal, ba wani abu. Haka Allah ya shirya ta. To ran da kuma aikin nata ya zo ƙarshe, shikenan sai a share hasken baki ɗaya. Sai a tafi da hasken baki ɗaya.
Allahu akbar. Na'am.
Duniya ta zama kawai sai duhu.
وإذا النجوم انكدرت.
Lokacin da aka zubo da taurari suka zubo ƙasa.
وإذا الجبال سيرت.
Suna cewa wato a gwaje-gwajen da suke yi masu gwargwada irin wannan abubuwan, sun ce rana ta samu a cikin samuwa tun kimanin shekara biliyan 4 a baya Allah ya samar da ita.
وإذا الجبال سيرت.
Lokacin da aka tafiyar da duwatsu gaban gurabensu.
وإذا العشار عطلت.
Lokacin da aka wofintar da raƙuma wanda suke ma'abota ciki, ba wani mai kiwo tare da su, inda aka san Balarabe da san taguwa, balle a ce mai ciki, amma kuma musiba ta sa mutum ya rabu da taguwa, ta kansa yake.
وإذا الوحوش حشرت.
Sanda aka tattara namun daji a guri ɗaya.
وإذا البحار سجرت.
Sanda kuma aka barke koguna na duniya gaba ɗaya suka zama ɗaya, da mai zartsi da mai daɗi suka haɗe guri ɗaya.
وإذا النفوس زوجت.
Sanda aka kusanto da rawuka ga alamar jikunansu.
وإذا الموءودة سئلت.
Lokacin da aka tambayi baiwa wadda aka binne ta ba da haƙƙi ba da ranta.
بأي ذنب قتلت.
Aka ce me ta aka kashe ta?
وإذا الصحف نشرت.
Ta ce an kashe ta ba da wani laifi ba. Haka kuma ran da aka daidaita takardun ayyuka, ko aka ba shi sakamakon aikinsa.
وإذا السماء كشطت.
Lokacin da aka kawar da sama, aka rusa ta gaban inda take.
وإذا الجحيم سعرت.
Sanda aka hura wutar jahim, aka hura ta, ta huru huruwa mai ƙarfi.
وإذا الجنة أزلفت.
Lokacin da aka kusanto da aljanna ga ma'abotanta don su shige ta.
علمت نفس ما أحضرت.
To a ran nan ne fa kowace rai za ta san abin da ta gabatar, ko alkhairi ko sharri.
فلا أقسم بالخنس.
Allah ya ce yana rantsuwa da masu shiga.
الجوار الكنس.
Suwaye masu shigan nan? Su ne taurari waɗanda suke masu wato komawa da baya da baya.
والليل إذا عسعس.
Allah ina rantsuwa da dare lokacin da duhun sai tsananta.
والصبح إذا تنفس.
Ina rantsuwa da asubahi lokacin da haskensa ya washe.
إنه لقول رسول كريم.
Akan me Allah ya wani rantsa rantsi? Yace wallahi Alqur'ani nan da kuke ganin sa faɗin manzo ne mai girma.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Ma'abocin ƙarfi kuma mai girman daraja gurin Ubangiji mahalicin al'arshi.
مطاع ثم أمين.
Abin bi a sama shine mala'ika Jibril kenan, sannan kuma amintacce a bisa wahayin Ubangiji.
وما صاحبكم بمجنون.
Ana faɗa cewa waɗannan sifofi da Allah ya tara wa Sayyidina Jibril alaihi salatu wasalam, Allah ya ba shi cewa ya kira shi zi quwwatin, ya ce rasulun, ya kira shi rasulun karimun zi quwwatin inda dhil arshi makin, kuma ya ce da shi muta'in thamma amin. To shine a nan shi Jarullahi Zamakhshari ya fita kafa, ya ce to wanda ku ya samu waɗannan sifofi, ai ku za a iya fifita shi akan bakin Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai fifita shi akan sa. To amma kuma Allah da ikonsa, Allah ya masa muwafaka a ƙarshen rayuwarsa, ya gane kuskurensa, ya tuba daga wannan fahimta tasa, ya yi kasida wadda wannan kasida tawassuli yake a cikinta da sauro, da sauro ke kama kafa. Shi Jarullahi Zamakhshari ya ce yana neman Allah ya gafarta masa, ya yafe masa irin waɗannan aƙidoji wanda da yake a kansu. Rabbi sa'altuka bir rasuli Muhammadin ay ma atahu ma talahu min alkitabil munzali unun alayhi bi tawbatin tamu biha ma kana min fi zamanil awwali. Sai ya rubuta ta, ya rubuta a ƙarƙashin matashinsa, aka sami ta bayan ya rasu. To Allah ya karɓe shi. Idan Allah subhanahu wataala ya kawo lamari, to ba shi da magani sai ya auku. Shi Imamu Ajalullahi Zamakhshari malami ne, gangaren ɗin malami ne, musamman ilimin Arabiya, ya san ilimin Larabci, ya san ilimin balaga. To amma idan Allah ya tasamma karkatar da bawa ta akan wani abin da yake so, ba iliminsa ba zai hana shi Allah ya masa wannan abin ba. In ba dan haka ba, lokacin da mala'ika Jibrilin ya tafi da shi da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama suka tafi Yana raka shi suka je, wato aka wuce sammai, aka je inda aka yi mukamin mukalama, inda Allah subhanahu wata'ala zai zance da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Ai a wannan gurin shi mala'ika Jibril da kansa cewa ya to ni na zo iyakata, mun to da tare da kai tun daga duniya, amma a nan fa za mu rabu da kai. Inda za ka matsa ɗin nan, to ni ban da izinin da zan je wannan gurin, ina nan, sai dai ka je ka dawo ka same ni. Shugaba alaihi salatu wasalam da ya zama shine wannan mukamin, ya hau ya je inda za a yi masa nan shi kadai, daga shi sai Ubangiji. Aka yi abin da shi, abin da aka yi, abin da aka yi da shi, ya dawo. Ai sai ga shi mala'ika Jibril shi ne yake cewa, ya ce wallahi da ina zaton na san Muhammadu, amma sai a yau na san ban san shi ba. Da ina zaton na san shi, amma a yau na san ban san shi ba. To mukamin sa kenan tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وما صاحبكم بمجنون.
Abokinku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba mara hankali ne ba.
ولقد رآه بالأفق المبين.
Wallahi ya ga mala'ika Jibrilu a cikin sassa mabayyana.
وما هو على الغيب بضنين.
Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin tuhuma ne ga abin da yake na ɓoye gaibun da Allah ya bashi ba.
وما هو بقول شيطان رجيم.
Shi kuma Alqur'ani ba faɗin shaiɗan ne abin kora daga rahamar Ubangiji ba.
فأين تذهبون؟
Ina kuke tafiya ne da ku da hankulanku?
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Alqur'ani shi bai kasance ba sai wa'azi ne shi ga talikai gaba ki ɗayansu, mutanensu da aljannunsu.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
Wa'azi ne ga wanda yake so ya daidaito daga cikinku.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Amma ku sani, babu wanda yake da ikon da zai tsaya kan ɗariƙul haƙi. Istiƙaman nan ba abu ne su sauka ba, ba wanda yake da ikon da zai yi ta illa an yasha Allahu rabbul alamin, sai dan Ubangiji ya so. Saboda haka kullum abin da Alƙur'ani ke gada mana, yake gaya mana, kada mutum ya ɗauka cewa wato in ya samu wata nasara a cikin lamarinsa, kai ɗauka cewa wai ƙoƙarinsa ne ya bashi, ko tsayawa a ƙofar Ubangiji subhanahu wataala. Irin duk mukamin da zaka iya samu, ko me ka samu, ba ƙoƙarinka ne baka ba, illa an yasha Allahu ne. Idan kuma mutum ya san wannan, to ba zai yi wa kowa alfahari ba, ba zai girman kai da abin da Allah ya bashi ba.